Na gaya muku da Allah, duk wani surkulle da aka sani, in kun haƙura akwai su a addu'a. Matsafi zai iya tsafi a ce mai addu'a ba zai iya ba? Duk abin da za a iya yi a tsafi za a iya yin sa da addu'a wallahi.
To.
Ko me in dai matsafi ya ma abu, ka zo za mu gaya ma da addu'a wannan abun zai yiwu.
To a bamu wannan addu'a.
Eh, misali yanzu in mutum yana da mara lafiya, alaika an tada ka ɗora hannu akan mara lafiya inda yake ma ciwo, kamar yanzu nan yana ma ciwo, ma duk da ba masu hannu, in hannu ne a ɗora hannu akan, in akai ne a ɗora hannu akai. An gane? Inda yake ciwon kawai a ɗora, ai yaƙini. Sai a ce bismillah, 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 ƙafa nawa?
Uku.
Ƙafa uku. Sai a ce a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhiru, a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhiru, ƙafa bakwai. Da an ɗage, insha Allah an ɗage da ciwon. In ko bai warke ba, ku ƙara ɗorawa, to zai ragu da raɗaɗin ciwon da izinin Allah. In kaga ko bai ba, ko dai wanda ake yi wa bai yarda da abun ba, shi yana ta tunanin ya fi gane ya sha kafinol, ko kuma shi wanda yake yi bai yarda ba, amma Allah zai warkar da. Aka karanta Fatiha, ciwon ciki ya tsaya. To saboda haka wannan yana yi, ko mu ƙara muku wasu ne?
A'a, a ƙara.
Ha?
A ƙara.
Akwai kuma addu'ar mara lafiya, in ba shi da lafiya an rasa yadda za a yi da shi, ana so ya warke. Ana jewa wajensa shi ma, ko a dafa shi ko a tofa a cikin ruwa, as'alullah al'azima rabbal arshil azimi an yashfiyaka, ƙafa bakwai, a bashi ya sha ko a tofa masa. Wannan ruƙuya ce, addu'a ce da duk ciwon da ke jikinka Allah zai warware. Ko a ƙara muku wata?
Ƙara.
Ha?
A ƙara.
To ai baka ba da sadaka ba.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallam taslima.
To masha Allah. Ta tsarin jiki da rashin lafiya da samun garkuwa. A samu ruwa shi ma na Zamzam a zuba. A ce a'udhu bi kalimatillahi tamma min kulli shaydanin wa hamma wa min kulli ainin lamma, kafa bakwai, a bashi ya sha, ya warke da izinin Allah. A ƙara maka?
A ƙara.
Shi ma kan samu ruwan Zamzam a zuba, a sa a baki, a ce wato a'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaq, kafa bakwai, a tofa a bashi ya sha ko ya shafe jikinsa, shi ma an gama wallahi.
Alhamdulillah.
Ko a ƙara maka?
A ƙara.
Ana kuma ɗaukar ruwan Zamzam shi ma a kafa baki haka, me za a ce? A'udhu bi kalimatillahi tamma min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatini wa an yahdurun, kafa bakwai, ka tofa ka ba mutum kwalkwal ya shanye da yaƙini, ya shafe jikin salami kiwa zai. Nawa muke jiwa, muna jiwa mu tashe su su tashi da izinin Allah da addu'a. Kuma waɗannan ne, kai ma an kai zaka tada mara lafiya.
Alhamdulillah.
A ƙara ko a bata haka?
A ƙara guda ɗaya.
Ha? A ƙara.
A ƙara.
To shikenan, daga cikin abubuwa na tsarin jiki wanda kowane ɗaya in kai yana yi, samu ruwan Zamzam nan ma kofi ɗaya, kai da iyalinka ku riƙa sha. A'udhu bi kalimatillahi tamma allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma khalaq wa bara'a wa dhara'a wa sharri, ko ka ce wa min sharri ma yanzilu minas sama'i wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri ma dhara'a fil ardi wa min sharri ma yakhruju minha wa min sharri fitanil layli wan nahari wa min sharri kulli dariqin illa dariqan yadruqu bi khairin ya rahman. Ka karanta kafa bakwai da yaƙini a ruwa, ka ba matarka ta sha, yunƙuri ɗaya za ta yi za ta haihu wallahi.
Alhamdulillah.
Ka ba mai matsala aljani yana ta furjibir, dan Allah ka karanta masa ɗaya daga cikin abubuwan da na faɗa, ai haka kuɗi ba a hannu ku watsa masa, wallahi sai ya kurma ihu. Ba malam alaji ba, ko malam alajiji ne a aljanin, cewa zai ku daina watso min wuta, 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 waye ya zubo min wuta? Ko kure ne, Allah zai magance wannan.
To masu sauraro, duba da yanayi na abokin aikin namu lokaci, dole a nan za mu dasa aya, ba dan wannan addu'o'i sun ishe mu ba. Wanda Dr. Hafizu Muhammad Shuwaki, dakta na maganin musulunci da gargajiya, yake ba mu su don neman tsari daga sharrin mutum da aljan da kuma neman lafiya. Dr. Hafizu Muhammad Shuwaki, dakta na maganin musulunci da gargajiya, muna godiya da fatan Allah ya saka maka da alkhairi.
Allahumma amin.